نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana mahalarta wannan masallaci, manya da ƙanana, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda liman da kuma Dr. Ibrahim Dasina suka gabatar kuma suka fara buɗe maganarsu da shi, wato godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddara sake saduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan uku miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake tattara mu da ranmu da lafiyarmu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan mai albarka. Ba ƙaramar ni'ima ba ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta wa bawansa na wani ɗan lokaci domin ya ƙara wani abu na biyayya gare shi da bauta masa da kuma samu damar tuba daga abin da ya yi na laifuffuka. Wannan ni'ima ce da babu wanda zai iya yi maka irinta sai Allah subhanahu wata'ala. Ko yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara maka lokaci a rayuwarka, ya baka dama a cikin wannan lokacin kari bace shi wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da masa da'a, kari bace wannan lokacin wajen tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da neman afuwarsa da yafiyarsa akan abubuwan da kai, babu shakka wannan gagarumin ni'ima ce da babu irinta. Haka muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala godiya mara iyaka da ya bar mu da ranmu da lafiyar mu har muka ƙara ganin wannan wata mai albarka, muka zanto ɗaya daga cikin waɗanda za su halarci wannan wata, su yi azumi, su sauran ibadu da suke cikin wannan wata masu girma. Kamar yadda koyaushe malamai suke faɗa shine wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne da yake da alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa ƙarfa, tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara saukar da shi wannan Alƙur'ani. Kamar yadda aka sani, an fara saukar da shi a dunkule, a jumlace, kamar yadda ya zo cikin asar na Abdullahi dan Abbas a Baitul Izza a sama ta farko a daren Lailatul Qadri, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci haka: inna anzalnahu fi lailatul qadri wa inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Allah ya fara saukar da Alƙur'ani a dunkule, a tattare, jumlatan wahida a cikin Baitul Izza a sama ta farko. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saukar da ayoyinsa biyar na farko a cikin wannan wata na Ramadan, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bautar Allah a gharu Hira. Allah ya saukar masa da ayoyin farko: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Tun daga wannan lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a munasabobi daban-daban, kowace munasaba gwargwadon buƙatar da ake da ita, domin Allah subhanahu wataala ya dasa wannan Alqur'ani a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma su samu damar aiki da abin da Allah yake saukarwa da manzo sallallahu alaihi wasallama na ayoyin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance alaƙarsa da Alƙur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfin gaske, saboda zamantowarsa Wata da Allah ya fara saukar masa da Alƙur'ani a ciki, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ya zanto duk wato kowane wata da zai zo irin wannan na Ramadan, Jibrilu yana saukowa kamar yadda ya zo cikin hadisin Fatima radiyallahu ta'ala anha, yana saukowa yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bita Alƙur'ani, suna bitar Alƙur'ani tare da shi, har ya zanto shekararsa ta ƙarshe wadda daga ita Allah ya karɓi ransa, Ramadan da ya yi na ƙarshe a rayuwarsa, Jibril ya zo masa sau biyu a wannan shekarar domin su yi bitar Alƙur'ani. Hakanan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam alaƙar su ta zamo da Alƙur'ani alaƙa ce mai ƙarfi, musamman abin da ya shafi ƙiyamun laili, tsayuwar dare a cikin wannan wata. Nabi yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sauraka mutum zai samu gafara har rubi biyu na zunubansa a cikin wannan wata, yayin da ya ƙiyamun laili a cikin wannan wata da karanta Alƙur'ani da tsayuwa da hana ido bacci, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Hakanan idan ya yi dace ya samu tsayuwar dare a Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, nan ma za a sake masa wannan gafarar. Haka duk wanda ya samu waɗannan damammaki guda biyu, babu shakka wanda ya ci ribar da babu kamarta, ya samu gafara irin wannan har sau biyu a wata ɗaya. To haka sahabbai suka dage wajen ƙiyamun laili har lokacin da Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa ya tattara su a bayan Ubay ibn Ka'ab da Tamimud Dari, suka ci gaba da jan su sallar tarawihi. To haka nan zamu ga magabata na ƙwarai duka haka suka kasance, alaƙar Alƙur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Suna barin duk wani abu nasu idan wannan wata ya zo su rungumi Alƙur'ani wajen karanta shi da tilawarsa da nazari a cikinsa da tintintini a cikin ma'anarsa da kuma tsayuwar dare da karanta shi. Mun ji cewa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullah, duk da yadda Allah subhanahu wata'ala ya sa masa ƙaunar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya bada rayuwarsa kacokan wajen karantar da al'umma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zanto idan watan Ramadan ya zo sai ya ajiye abin da duk ya shafi hadisi, sai ya rungumi Alƙur'ani, ya ma ƙauracewa ko duk sauran ɗaliban ilimi, ya rungumi Alƙur'ani ita tilawarsa, ba don kuma ba saboda irin wannan ƙaƙƙarfar alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata mai albarka na Ramadan. Abdurrazzaq San'ani yake ce mana Sufyan ath-Thauri, malaminsa Sufyan ibn Sa'id ath-Thauri rahimahullah, ya kasance idan Ramadan ya zo taraka jami'al ibada, taraka jami'al ibada wa aqbala ala tilawati al-Qur'ani min al-mushaf. Zai bar dukkan wani nau'i na ibada ya koma ya rungumi Alƙur'ani kaɗai ya yi ta karatunsa. Wato gaba ɗaya zai ba da lokacinsa da damar da yake da ita wajen karanta Alƙur'ani da tintintini a cikinsa. Yake cewa ya ji malaminsa, wai malaminsa Zubaid ibn al-Harith ibn Abdul Karim al-Yami al-Kufi, ɗaya daga cikin malamansa, ya ce ya kasance idan Ramadan ya zo ahdara al-masahif, sannan wa ahdara jami'a ashabihi ilai, sai ya sa a kawo masa ƙur'anai, tattara ƙur'anai, sannan kuma ya ce duka almajiransa su tattaru, kowa ya ɗauki Alƙur'ani a yi ta bita, a yi ta karatu. Wannan shi yake nuna maka yadda wannan wata da alaƙarsa da Alƙur'ani take da ƙarfi a gurin magabata. Suna barin duk wani abu nasu komai muhimmancinsa su rungumi Alƙur'ani, ba don komai saboda abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa Na wa'azi da jan hankali da tunatarwa, baya ga ayoyi masu ban mamaki da suke cike da shi, da yake cike da su. Har ma wasu daga cikin magabata suna mamakin a ce mutum yana da ƙur'ani a kansa, ya haddace alƙur'ani, amma yake da lokacin bacci, maimakon ya tsaya ya ba da lokacinsa wajen karanta alƙur'ani nan da tintintini cikin ayoyinsa, amma ya koma ya bige da bacci. Wuhaib ibn al-Ward, ɗaya daga cikin malamanmu na hadisi, yake cewa an tambayi wani mutum makarancin alƙur'ani cewa me yasa kake da ƙarancin bacci, wato baka cika bacci ba? Sai yake cewa inna ajaib alqur'ani atarna nawmi. Yake cewa ai abubuwan ban mamaki da suke kunshe cikin alqur'ani su suka tafiyar min da bacci na. Ma'ana abinda yake karantawa, yake gani, yake fahimta na alqur'ani ba su ba shi damar yin bacci ba, saboda haka kullum yana tare da shi. Ahmad ibn Abil Hawari, ɗaya daga cikin magabata ne, yake cewa yakan karanta alƙur'ani sannan ya nazari cikin ayoyin alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, sai an hankalinsa ya ɗimauci, ya riƙa mamakin mahaddata alƙur'ani ta yaya suke iya yin jin daɗin bacci, ta yaya wani abu na duniya yake iya shagaltar da su alhalin suna karanta maganar Allah, suna karanta alƙur'ani. Yake cewa wallahi da sun fahimci abin da suke karantawa na alƙur'ani, na ayoyin alƙur'ani, suka fahimce shi haƙiƙanin fahimtarsa, suka fahimci haƙƙinsa, suka kuma karanta suka ji daɗin karatunsa,